Khalid ya ce, "Subhanallahi," ya yi baya ya matsa da sauri. Rahama ta ce, "Wai me kake nufi ne? Abin da ya kawo mun fa kenan. Kuma ina matsowa kana matsawa." Khalid ya ce, "Don Allah ki ɗauki tawul naki ki ɗaura. Ina so na yi magana da ke ne mai mahimmanci." Rahama ta ƙara matsowa kusa da Khalid karo na biyu. Khalid ya ƙara matsawa. Ta ce, "Ni fa ina mutunta sana'ata, ina daraja alƙawari. Alƙawari muka yi da kai kuma ka biya ni." Khalid ya ce, "Ni wannan kuɗi da na biya ki na baki shi kyauta, kuma zan iya ƙara miki wani. Kawai ni so nake in kasance da ke har ƙarshen rayuwata." Khalid ya ƙara ta ce, "Wai me yasa kake haka ne? Kana kaman dodo ka gani?" Khalid ya ce, "Kina da kyau, kina da diri da duk namijin da in ya kalle ki sai ya yi sha'awar ki. Amma ni ba ta wannan hanyar nake son rayuwa da ke ba." Har yanzu dai muna cikin wannan littafi namu mai suna 'Yar Bariki kashi na uku. Idan wannan shine farkon shigowar ka tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da mun saki na huɗu zai riske ka. Khalid ya ce, "Ina son ki, ina ƙaunar ki, ni ba ta wannan hanyar nake so mu yi rayuwa ba. So nake yi na aure ki, ina so ki tsira a wannan duniyar, ki tsira a lahira. So nake ki ji daɗin duniya, ki ji daɗin lahira." Nan jikin Rahama ya yi sanyi, ta je ta ɗauko rigarta ta saka. Ta tsaya, ya ce, "Zauna mana." Ta zauna, ta ce, "Tunda nake ban taɓa haɗuwa da mutumin kirki irin ka ba. Hasali ma sai dai a zuga ni, ba a taɓa gaya min gaskiya ba tunda na taso. Yanzu zan baka tarihin rayuwata." Rahama ta ce, "Yanzu zan baka tarihin rayuwata. Sunana ba Rahama ba, sunana Maryam, 'yar asalin jihar Gombe, a wani ƙauye da ake kira Kaltungo. Mahaifiyata ta kasance 'yar gidan wasa a Lagos. Lokacin da take wannan wasar, a nan ta samu cikina. Cikina yana da wata 5, ɗan gidan ciyaman na gidan wasan ya kore ta, sakamakon ta ƙi zubar da cikin. Ta dawo wannan ƙauye Kaltungo. Ka san yadda yanayin ƙauye yake. A nan ta dinga fuskantar tsangwama, kyara, duk da iyayenta farko ba su ɗauka ba har suka ɗauka suka kore ta. Mahaifiyata ta ci gaba da wankau tana ci da kanta. Lokacin da cikina ya kai watan haihuwa, lokacin mahaifiyata ba za ta iya wannan ayyukan ba, sai dai ta zauna a bakin titi wanda ake taimaka mata 5, 10, ₦50 har ta samu ta ci abinci. A wannan yanayin aka haife ni a kan titi. Sai dai masu wucewa suka kare mahaifiyata da zani aka haife ni. Aka je gidan su kakannina aka roƙe su. Da ƙyar suka yadda aka ɗaura tukunyar ruwan zafi, aka wanki jariri, sannan aka wa mahaifiyata wanka. Ban san kowa nawa ba, ban san ubana ba. Mahaifiyana a wannan yanayin ina da wata 5 ta kasa zama a Kaltungo. Ta dawo Abuja da zama, ta ci gaba da sana'ar solonta. Lokacin shekara na 2, idan mahaifiyata za ta yi wasa, sai dai ta ba da ni ajiya a gun DJ kafin ta hau fulo. To ba waƙar da ban iya ba ina da shekara 2, saboda duk waƙar da ta fito ita za a ji. Wuni ake yi ana raye-raye da kiɗe-kiɗe a gidan wasa. Hayaƙin wiwi da sigari ko ya zame min kamar turaren ƙanshi, saboda a cikinsu nake wuni. Lokacin da nake shekara 7, mahaifiyata ta fara kasa min goro da biskit da kuma sigari a bakin gidan wasa. Saboda wannan kuɗin idan ta yi wasa, ni kuma na yi wannan cinikin muke samu mu ci abinci mai daɗi. Mahaifiyata ta siya min kaya. Mahaifiyata tana matuƙar ƙaunata sosai, ba ta son abin da zai same ni. Rahama ta share ƙwallon da ke gangaro mata kan fuskarta, sai ta ci gaba da magana. Ina da shekara 8 mahaifiyata ta rasu sakamakon kamuwa da ta yi da cuta na ciwon zuciya. Mahaifiyata ta yi dogon jinya na wata 3 a asibiti, ta yanda duk kuɗin da muka tara muke so mu siyi gida a Fafe a cikin Abuja, kuɗin ya ƙare. Sanda na shiga nema mata taimako kafin Allah ya karɓi ranta, saboda ciyaman ɗin gidan wasa ya ce ya yi iya bakin ƙoƙarin shi ya gaji. Mahaifiyata ta rasu, na dawo gidan wasa saboda babu wanda na sani sai nan, ban san kowa ba sai nan. Duk da mahaifiyata ta bani labarin kakannina a garin Kaltungo, amma ban san ta yadda zan yi in fara neman su ba, saboda ina ta cikina ne ko kuma ina ta neman kuɗin motar da zan fara zuwa garin Gombe. Hasali ma na riga da na tsani iyayen mahaifiyata saboda kyara da tsangwamar da suka nuna mata. Ina da shekara 9 na yanke shawarar nima na fara solo.
Saboda ba waƙar da ban iya ba, kuma tun ina shekara 3 nake ganin yadda suke miming da kuma rawa da suke yi a kan stage. Kawai ni ma lokacin idan har ina miming za ka yi tunanin cikakkiyar 'yar wasa ne lokacin. Na fara solo lokacin da ina shekara Sati 2 da fara solo na yi farin jini sosai saboda ga ni ƙaramar yarinya kuma ga yadda nake yin abubuwan yanayin waƙoƙin da nake hawa kuma da yanayin miming ɗin da nake yi. Alhaji Nasiru shine sanadiyyar lalata min rayuwa a duniya. Ya zo ya samu ciyaman namu yake ce mai yana so a min biki. Ciyaman ya ce mai na yi ƙarama kuma ban daɗe da fara wasa ba. Ya ce shi zai iya kashe ko nawa ne muddin idan ciyaman namu zai kawo shi. Ba zan taɓa mantawa ba, ran 25 ga watan Janairu, ciyaman namu ya siyo min sababbin kaya masu kyau da takalma. Ya ce min Alhaji Nasiru yana son ganina. Ni saboda ɗokin Alhaji Nasiru na da wannan kuɗin, na san zai iya taimaka min da kuɗi mai yawa. Ban yi tunanin wani abun Alhaji Nasiru ke buƙata a gurina ba. Alhaji Nasiru shi ya fara lalata min rayuwa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labarin mu, insha Allahu za mu kasance da ku a kashi na huɗu. Na ku yi comment, sannan ku yi liking, sannan idan kana da wani sharhi akan wannan littafin ka rubuta mana a comment section.